Ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland, ko me za ka ce a kan amsa laifin soke zaɓen Abiola da shugaban ƙasa Ibrahim Babangida ya yi?
Babu wani abin da zan ce fiye da wanda duk ya yi laifi ya nemi gafara a yafe masa. Duk wani bayanin da zai yi, yana yi ne don ya kare kansa na abubuwan da ya faru lokacin siyasa ne. Ba mu san dalilin da ya sa domin ya yi haka ba, amma kuma a lokacin mu mun san abokinsa ne na kud da kud shi Abiola. Kafin ma a yi wannan zaɓen, sai da a saninmu, don na tare da su a lokacin. A saninmu har ɗaukansa yi ta yawo da shi a gida, yana nuna masa gida, nuna masa gado, yana nuna masa, har ya ce masa labulen da ke gidan nan duk wani kalan da kake so kana iya canjawa. Wato akan ya tabbatar ya sadaukar cewa Abiola ne zai yi nasara a zaɓen da za a yi a gaba, har aka zo aka yi zaɓen ya ci. To, sha'anin siyasa, ni da abin da na ji daga gare shi a cikin jawabin da ya yi, ya ce ya na yarda na ɗauki nauyin duk abin da aka yi don ni ne shugaba, duk waɗanda suka yi a ƙarƙashina. To wannan kuma sai a bar shi ga Allah, domin mai yiwuwa ne wasu ne suka ba shi wani suka ba shi hanya, suka nuna waɗin dalilan da ya sa za a hana Abiola mulkin ƙasar nan.
A cikin jawabin tsohon shugaban ya zargi wasu mukarrabansa, ciki har da Janar Sani Abacha, a kan su suka hana bayyana Abiola a matsayin wanda ya lashe wancan zaɓe.
In na ce wani abu a kai, ba mu yi kirki ba, tun da Abacha bayi da rai. Abacha baya nan balle shi ya mai da martani. Tun da dai ya ce Abacha ne, to kuma ai kaga abubuwan da ya faru, Abacha in ma Abacha ne, ya yi ne don son ransa, don daga baya ya zo ya zama, ai kaga abin shi ya samu ribanta. Shi Ibrahim bai samu riban ba, kuma shi Abiola bai samu bukatansa ba. Abacha ne ya zo ya yi mulki kuma na waɗansu shekaru. Don haka kowa yana da manufansa, ka bar ɗan adam da abin da yake ɓoye a cikin zuciyarsa, ba za mu iya sanin menene dalili ba.
To amma kana ganin 'yan Najeriya za su yarda su yafe masa, lura da irin abubuwan da suka faru bayan soke zaɓen?
Eh to, magana fa na abubuwan da ya faru game da sha'anin mulkin Babangida, bai kamata a riƙa taune-taune. In an taune nasa, waɗanda suka yi kafin shi da waɗanda suka yi bayansa, me za a yi da su? Mulki in kana cikinta kamar yadda yake, shine shugaba. Duk wani wanda ya yi wani abu, ya ce in ma shi ne ya yi don son kansa, amma da yake shi ne shugaba ya ɗauki nauyin haka. Ai wannan ya isa mu yafe wa shugaban ƙasa Ibrahim Babangida.
Ambasada, kana ganin da wannan ɗaukar alhaki da Babangida ya yi an kawo ƙarshen batun zaɓen Abiola kenan a Najeriya?
Eto, ai kaga ba shi Goodluck Jonathan, ai kaga abin da yi da kuma darajar da ya ba Abiola. Yanzu wani ma nan gaba ba lalle sai Babangida ba. Yanzu ai asiri na tonuwa ɗaya ɗaya ɗaya, nan gaba haka za mu zo mu gane cewa Abiolan nan ashe da mutumin kirki ne, kuma mutane na kawo magana. Ni ina cikin waɗanda dama ba mu taɓa tunanin wani maganan musulunci da musulunci nasa ba saboda shi, don ina cikin waɗanda yana zuwa ya ba da kuɗi duk limaman da ke a masallatan da ke nan a lokacin azumi. Muna shi mutumin kirki ne, ya riga ya shirya wa kansa zai shugaban Najeriya. Mutane sun yarda da shi. Wallahi a lokacinsa ba mu ɗauke shi bayar ba ne, mun ɗauke shi ga wani shugaba mutumin kirki da ya fara tun farko yana darjanta kowa da kowa, da mutanen kudun da mutanen arewan, a wurin Abiola duk ɗaya ne. Don haka shi ya yi wa kansa aka zo aka yi wannan babban zaɓe, kuma gashi alhamdulillahi mutane na ƙara tabbatar da amincinsa da shugabancinsa. Don haka mu bari a haka, magana ya wuce, mu yi na gaba.
Ana iya cewa a gidanka aka yanke hukuncin sanya Abiola a gaba lokacin zaɓen fidda gwanin jam'iyyar SDP da aka yi a birnin Jos da ke jihar Plateau. Ya za ka kwatanta wa mutane dalilan da suka sa ya samu karɓuwar jama'ar Najeriya baki ɗaya bayan tsayar da shi a matsayin ɗan takara?
Ai kaga na faro har na tabo maka wani wuri da na ce maka a kawai haka yana Abiolansa ɗan kasuwa yake kyautata wa talakawa. Mutum ne wanda ma ke binsa a baya kamar mai taimakonsa, babu shi ne. A lokacin bai nemi shugabancin ƙasar Najeriya ba. Mutumin nan dama mutumin kirki ne, mu duk gaba ɗaya zaɓen da aka an zauna nan an yi shawara dama da shi. Akwai waɗanda suka zo wurina, ba zan manta ba, tarihi yana so ya nuna irin su a Nwobodo, gwamnan nan na East na da, da Falaye, wallahi har da Ojukwu sun zo nan gidan lokacin da ake kamfen na zaɓen wane ne tsakaninsu da shi da wasu 'yan arewa. Sai aka ga shi ya kamata a kyautata a taimaka masa. Wannan tabbatacce ne, mutumin kirki ne, don haka shi ya gina kansa amma ba rana ɗaya ba. Don haka har yanzu yana cikin zuciyar mutane. Ni dai har yanzu ni masoyi ne a gare ni.
To a matsayinka na ɗaya daga cikin dattawan da suka rage cikin waɗanda suka taka rawa wajen tsayar da Abiola daga jam'iyyar ku ta SDP zuwa zaɓen ƙasa, me za ka ce wa 'yan Najeriya yanzu?
Well, inda Najeriya ta tafi kamar yadda muka fara zaɓen Abiola, da yanzu muna cikin ƙasashen duniya da ake ce sun ci gaba. Saboda kome an yi shi da natsuwa, kome an yi shi da gaskiya, kome an yi shi da adalci. Ba fa a lokacin waɗannan maganganun da muke ji yanzu wani kudu da arewa wane ne zai tsaya? Wallahi tallahi masu jefa kuri'a ba ta kawo a zuciyarsu wanda kawai su wane ne masu nema, wa ya fi Abiolan. Galibin abubuwan da aka yi kenan shi yasa ya samu nasara. To tun da kuma ya samu nasara, ga fa abin da ya zo ya faru. Ni kuma ba zan ce menene ya faru ba, ikon dai Allah ya sa ba zai yi mulkin nan ba. Domin in ma akwai wanda zai hana Abiola mulki, a zabtona a lokacin da na san tsakaninsu da shugaban kasa a Babangida, wallahi zan ce ba Babangida ne zai hana shi mulkin ba.
Ambasada, ko za ka so ka baiwa 'yan baya musamman 'yan siyasar Najeriya shawara?
Well, shawara na da zan ba 'yan siyasa, muna tafe ana gyara, muna tafe tun da kaga har yanzu a Amerika, a Ingila, a Faransa ana ta gyara har yanzu, balle mu da suka mulke mu. Abin ne ina so in gaya musu, babban inda muke da illa a sha'anin siyasar Najeriya shine a fidda gwani daga kowane siyasa. Munafinci ya yi yawa a ciki. Ba a yi irin wannan, ai kaga yanzu duk maganganun da muke ɗin nan na gidana ana maganan wane ne zai fita daga cikin jam'iyya na SDP. Ba ana ma maganan zaɓen ne ba gaba ɗaya, amma an tsaya an yi ƙoƙari, masu ƙin shi sun jefa kuri'a, masu son shi. Na tuna a lokacin da suka yi tayi tare da waɗansu masu hamayya da shi. Ai kaga irin abubuwan jikinsu, maganganun da suka yi da dariya tsakanin junansu, za ka gani wannan siyasan ba su ɗauke shi na dole-dole sai ka yi ba in mutum ya tashi nema. Mai nema kam ai yana nema ne, ko ya samu ko kada ya samu. Menene dalilin da za a yi irin gaban da ake yi a yanzu? Menene dalilin da za a yi? Muna gaya wa yaran yanzu, siyasan nan wasa ne kaman football. Ka tashi kana son ka je ka ga wasa, ai baka je akan in ka san za a ci mai kai ka, ba sai ka zauna kawai ka tabbata an ci ba. Amma kana zuwa ne ko a ci ko naka waɗanda kake so ba su ci ba, a tashi a yi tafi a koma gida. Ni ina gaya musu don Allah, manyanmu masu shirin siyasa, A bar mutane, a zaɓi mutane waɗanda jama'a suke son su, ba wanda wani yake so ba.
To, ambasada Yahaya Kwande, tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Switzerland kuma ɗaya daga cikin jigajigan tsohuwar jam'iyyar SDP, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Na gode da yawa.